Sai ga an lalata yaro, ya zama lalatacce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai sihiri aka masa, kila kishiyar mamansa.
Wato Malam Rayyan, in as much as bana so in ringa step mother stereotyping ɗin nan kamar yadda na faɗa, amma ai ba ƙarya bane. Abin da mata ba mu ganewa kenan. A yi haƙuri, kullum idan za yi irin wannan maganganu, nakan so na ba mu haƙuri dukkanmu, sabida a gaskiya kai ɗan adam baya da za a yi dama in dai jini na yawo a jikinka, to ɗan sai ya shige ka. To a kullum mu yi ƙoƙari mu rinka tunatar da kanmu gaskiya. Wannan lamari na yin sihiri ma kishiya ko 'ya'yan kishiya, wallahi Malam Rayyan, eh, yana cutar da wanda aka yi wa sihirin da 'ya'yan nata, amma it's a double edged sword. Ka tura ya soka can, kai ma ya soke ka. Wannan dole ne. Nakan ba mu misali, na ce mu riƙa duba within us family, within us unguwa, duk matan da aka santa cewa hatsabibiya ce wajen takura ma kishiyarta ko kishiyoyinta, ku je ku bibiyi rayuwar 'ya'yanta. Babu wanda yake son mu'amala da su sai in ya zama dole, da kuma wanda ba su san su ba. Amma in dai ka san su, ka san history din mahaifiyarsu cewa ta wahalar da kishiya, ko kuma a ce tana kan wahalar da kishiya, ba ka ma sha'awan abin da zai haɗa ka da su, saboda abin yana nan kamar da malamai suke gaya mana, zama da mai turare shine kamar mai alheri, ko be ko kanshinsa kake ji, ko baka siya ba, yes, zaka ji kanshin. Balantana wata in mai sai da turare ya zo sai ya dan goggoga muku, kai ma zaka je da kanshin gida. To shi kuma zama da mai sharri an ce kamar mai zama da me sunan blacksmith, makeri. Wannan tokan, wannan abu na diya, yes, da tokan nan diya biya bata maka jiki. To haka ita matar da take yin sihiri, Malam Rayyan, ba ta bata a dangin shi mijin, duk da ta gama da shi ba a san kya san mafi yawanci kafin a yi wa ita kishiya da 'ya'yanta sihiri sai an gama da shi grand commander.
To ai saboda
Eh, shi GOC sai an gama da shi, ya zama to shi bai ma san me ake ciki ba ma kafin sai ta ɗauki mataki ta ci gaba akan kishiya. Wan shi miji ya an sani, 'yan uwanta nata, 'yan uwa sun san cewa tana yin sihiri, sa'annan kuma matan unguwa, ko kuma in ce mutanen unguwa, mutanen gari sun san suna yin sihiri. Duk wanda aka san tana yin sihiri, Malam Rayyan, mu'amala ne da baƙaƙen aljanu, mu'amala ne da shedanu. Waye zai so ya ci gaba da mu'amala da ke ko 'ya'yanki ko zuri'anki? Kuma kamar kullum abin da nake faɗi, ita uwa by default ɗabi'unta 'ya'yanta suke ɗauka, ɗabi'unta 'ya'yanta suke ɗauka. Idan tana yin wannan sihirin, yaranta sun taso sun ga tana yi, haka su ma za su ci gaba da yi. Abun baƙin ciki, abun takaici, hatta 'ya'yanta maza, sabida ai wataran ita su za ta ringa aika suna karɓo mata saƙo, suna kai mata saƙo, a'a, su binne mata abu a nan, su tono mata kaza, su samo mata kaza. So su tun da ita mahaifiyarsu ce take, ai ita mahaifiya ba ta laifi. To kaga a nan sai su yada wannan abun. To a nan ne fa inda al'umma take cikin wani matsala na ganin cewa 'ya'yan da suka ga mahaifiyarsu tana yin abin da ba daidai ba, gashi su a lokacin ba su san cewa ba daidai ba ne, tunda ita mahaifiya ce ta ita ce role model su, su ma a nan sai su yada ga al'umma. Dan Allah ina kiran
Har 'ya'yan wasu ga an lalata yaro, ya zama lalatacce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai sihiri aka masa, kila kishiyar mamansa.
Wato Malam Rayyan, in as much as bana so in ringa step mother stereotyping ɗin nan kamar yadda na faɗa, amma ai ba ƙarya bane. Abin da mata ba mu ganewa kenan. A yi haƙuri, kullum idan za yi irin wannan maganganu, nakan so na ba mu haƙuri dukkanmu, sabida a gaskiya kai ɗan adam baya da za a yi dama in dai jini na yawo a jikinka, to ɗan sai ya shige ka. To a kullum mu yi ƙoƙari mu rinka tunatar da kanmu gaskiya. Wannan lamari na yin sihiri ma kishiya ko 'ya'yan kishiya, wallahi Malam Rayyan, eh, yana cutar da wanda aka yi wa sihirin da 'ya'yan nata, amma it's a double edged sword. Ka tura ya soka can, kai ma ya soke ka. Wannan dole ne. Nakan ba mu misali, na ce mu riƙa duba within us family, within us unguwa, duk matan da aka santa cewa hatsabibiya ce wajen takura ma kishiyarta ko kishiyoyinta, ku je ku bibiyi rayuwar 'ya'yanta. Babu wanda yake son mu'amala da su sai in ya zama dole, da kuma wanda ba su san su ba.
Amma in dai ka san su, ka san history din mahaifiyarsu cewa ta wahalar da kishiya, ko kuma a ce tana kan wahalar da kishiya, ba ka ma sha'awan abin da zai haɗa ka da su, saboda abin yana nan kamar da malamai suke gaya mana, zama da mai turare shine kamar mai alheri, ko kanshinsa kake ji, ko baka siya ba, yes, zaka ji kanshin. Ballantana wata in mai sai da turare ya zo, sai ya dan goggoga muku, kai ma zaka je da kanshin gida.
Goggoga.
To shi kuma zama da mai sharri an ce kamar mai zama da me sunan blacksmith, makeri.
Makeri.
Wannan tokan, wannan abu na diya yes, Da tokan nan duya biya bata maka jiki.
Wannan baƙin hayaƙin da ke tasowa.
To haka ita matar da take yin sihiri, Malam Rayyan, ba ta bata a dangin shi mijin, duk da ta gama da shi ba a san kya san mafi yawanci kafin a yi wa ita kishiya da 'ya'yanta sihiri, sai an gama da shi grand commander.
To ai saboda shi zai hana, zai taka
Shi GOC sai an gama da shi, ya zamanto shi bai ma san me ake ciki ba ma kafin sai ta ɗauki mataki ta ci gaba akan kishiya. Wan shi miji ya an sani, yan uwanta nata, yan uwa sun san cewa tana yin sihiri, sa'annan kuma matan unguwa, ko kuma in ce mutanen unguwa, mutanen gari sun san suna yin sihiri. Duk wanda aka san tana yin sihiri, Malam Rayyan, mu'amala ne da baƙaƙen aljanu, mu'amala ne da shedanu. Waye zai so ya ci gaba da mu'amala da ke ko 'ya'yanki ko zuri'anki? Kuma kamar kullum abin da nake faɗi, ita uwa by default ɗabi'unta 'ya'yanta suke ɗauka, ɗabi'unta 'ya'yanta suke ɗauka. Idan tana yin wannan sihirin, yaranta sun taso sun ga tana yi, haka su ma za su ci gaba da yi. Abun baƙin ciki, abin takaici, hatta 'ya'yanta maza, sabida ai wataran ita su za ta ringa aika suna karɓo mata saƙo, suna kai mata saƙo, a'a, su binne mata abu a nan, su tono mata kaza, su samo mata kaza. So su tun da ita mahaifiyarsu ce take, ai ita mahaifiya ba ta laifi. To kaga a nan sai su yada wannan abun. To a nan ne fa inda al'umma take cikin wani matsala na ganin cewa 'ya'yan da suka ga mahaifiyarsu tana yin abin da ba daidai ba, gashi su a lokacin ba su san cewa ba daidai ba ne, tunda ita mahaifiya ce ta ita ce role model su, su ma a nan sai su yada ga al'umma. Dan Allah ina kiran
Har 'ya'yan wasu ga an lalata yaro ya zama lalatacce a cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka duba sai ka ga Wai sihiri aka masa, kila kishiyar mamansa.
Wato Malam Rayyan, in as much as bana so in ringa step mother stereotyping ɗin nan kamar yadda na faɗa, amma ai ba ƙarya ba ne. Abin da mata ba mu ganewa kenan, a yi haƙuri. Kullum idan za yi irin wannan maganganu, nakan so na ba mu haƙuri dukkanmu, sabida a gaskiya kai ɗan adam baya da za a yi dama in dai jini na yawo a jikinka, to ɗan sai ya shige ka. To a kullum mu yi ƙoƙari mu rinka tunatar da kanmu gaskiya. Wannan lamari na yin sihiri makishiya ko 'ya'yan kishiya, wallahi Malam Rayyan, yana cutar da wanda aka yi wa sihirin da 'ya'yan nata, amma it's a double edged sword. Ka tura ya soka can, kai ma ya soke ka. Wannan dole ne. Nakan ba mu misali, na ce mu riƙa duba within us family, within us unguwa, duk matan da aka santa cewa hatsabibiya ce wajen takura ma kishiyarta ko kishiyoyinta, ku je ku bibiyi rayuwar 'ya'yanta. Babu wanda yake son mu'amala da su sai in ya zama dole, da kuma wanda ba su san su ba. Amma in dai ka san su, ka san history din mahaifiyarsu cewa ta wahalar da kishiya, ko kuma a ce tana kan wahalar da kishiya, ba ka ma sha'awan abin da zai haɗa ka da su, saboda abin yana nan kamar yadda malamai suke gaya mana, zama da mai turare shine kamar mai alheri, ko kanshinsa kake ji, ko baka siya ba, yes, zaka ji kanshin. Ballantana wataran in mai sai da turare ya zo, sai ya dan goggoga muku, kai ma zaka je da kanshin gida.
Goggoga.
To shi kuma zama da mai sharri an ce kamar mai zama da me sunan blacksmith, makeri.
Makeri.
Wannan tokan, wannan abu na diya yes, da tokan nan duya biya bata maka jiki.
Wannan baƙin hayaƙin da ke tasowa.
To haka ita matar da take yin sihiri, Malam Rayyan, ba ta bata a dangin shi mijin, duk da ta gama da shi ba a san kya san mafi yawanci kafin a yi wa ita kishiya da 'ya'yanta sihiri, sai an gama da shi grand commander.
To ai saboda shi zai hana, zai taka
Shi GOC sai an gama da shi, ya zamanto shi bai ma san me ake ciki ba ma kafin sai ta ɗauki mataki ta ci gaba akan kishiya. Wan shi miji ya an sani, 'Yan uwanta nata, 'yan uwa sun san cewa tana yin sihiri. Sa'annan kuma matan unguwa, ko kuma in ce mutanen unguwa, mutanen gari sun san suna yin sihiri. Duk wanda aka san tana yin sihiri, Malam Rayyan, mu'amala ne da baƙaƙen aljanu, mu'amala ne da shedanu. Waye zai so ya ci gaba da mu'amala da ke ko 'ya'yanki ko zuri'anki? Kuma kamar kullum abin da nake faɗi, ita uwa by default ɗabi'unta 'ya'yanta suke ɗauka, ɗabi'unta 'ya'yanta suke ɗauka. Idan tana yin wannan sihirin, yaranta sun taso sun ga tana yi, haka su ma za su ci gaba da yi. Abun baƙin ciki, abun takaici, hatta 'ya'yanta maza, sabida ai wataran ita su za ta ringa aika suna karɓo mata saƙo, suna kai mata saƙo, a'a, su binne mata abu a nan, su tono mata kaza, su samo mata kaza. So su tun da ita mahaifiyarsu ce take, ai ita mahaifiya ba ta laifi. To kaga a nan sai su yada wannan abun. To a nan ne fa inda al'umma take cikin wani matsala na ganin cewa 'ya'yan da suka ga mahaifiyarsu tana yin abin da ba daidai ba, gashi su a lokacin ba su san cewa ba daidai ba ne, tunda ita mahaifiya ce ta ita ce role model su, su ma a nan sai su yada ga al'umma. Dan Allah ina kiran.